Islaha. Rike wannan. Cek ne na kuɗi da na baki, ki yi amfani da su a gida. Domin na san za su taimaka miki wajen inganta rayuwarki. Duk da dai na san baki rasa yadda zaki ba. Wannan kuma takarda ki ce ta saki. Allah ya raba mu lafiya, Islaha. Dukkan wani abu da kika min na laifi daga farkon zamana da ki har izuwa yau, na yafe miki. Sannan ke ma ina roƙonki, in na yi miki wani abu, da ki yafe min, Islaha. Ina so ki sani rabuwar mu ba tana nufin mun rabu gaba ɗaya a duniya ba. Ko ba komai dan na rabu da ke, ba na rabu da ke gaba ɗaya ba ne. Domin kin san cewa ke 'yar uwata ce ta jini. Sannan ina miki fatan Allah Ubangiji ya baki miji na gari wanda zai riƙe ki cikin amana da gaskiya. Kuma ina ƙara roƙa miki Allah da ya cika miki burinki na samun haihuwa, na ki samu ɗa ko ‘ya a rayuwarki. Ki sani cewa rabuwarmu ba tana nufin mun shiga wani layi da ke na gaba ko wani abu ba. Har abada a matsayinmu na musulmai kuma 'yan uwa, za mu iya taimakon juna. Na gode.
Shi faɗar zance kafin a yi sai a tantance, ko cikin zance haihuwa ta Allah ce, ko dabara ce wanda ba a markwace. Islaha zauce, kare ki je ki mauce. Islaha, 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 Islaha.
Kukan menene zaki zauna kina yi wa mutane? Eh, na munafunci? Kin kashe aurenki, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha don murna. Tunda haka kike buƙata. To bari ki ji, babanki ma ya ce daga yanzu ba shi ba ke, ba zai ƙara saka hannun shi a cikin sabgaki ba. Tunda kunya kike ba mu. Idan kina tunanin za ki zo ki zauna zaman zawarci, kar ki manta yanzu kin zama bazawara kuma kin zama second hand. Yawwa. Ba wani saurayi da zai aure ki yanzu. Sai ki zo mu ki zauna mu yi ta gugar jigida da ni da ke a cikin gidan. Ki share ɗaki gashi nan ki zauna, ba mai ce miki uffam. Zawarci bismillah. Za ki daina kallo na koko sai na bige ki?
Islaha kenan, kin ga rayuwa sannan.
Kukan munafunci kike, tashi ki bace min da gani. Ba za ki tashi ki ban guri ba. Tashi ki bace min da gani. Kukan banza kike yi da na wofi.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Kai min shiru kai ma munafiki. Yanzu haka kuma kai kake zuga ta.
Ni ba ni nake zuga ta ba. To ai ba ma haɗuwa ba ma in ba ta zo gidan nan ina nan ba.
Baka min shiru ba kai ma na mazge ka.
Bai da tasiri shi faɗar baki ba shi ne hukunci ba.
Ɗan Hajiya, ya kamata ka cire duk wata damuwa da take cikin ranka, ka zama mai juriya, mai haƙuri da rungumar ƙaddara. Mun yi magana da mahaifinka, wato abbanka, ya ce bai kamata ka ci gaba da zama a haka babu aure ba.
Hajiya, ni da za ku taimaka mu, da kun ƙyale ni da magana aure a yanzu. Duka-duka yau har yaushe na kin ga irin halin da na shiga a baya. Kwata-kwata Islaha ta sa na tsorata da magana aure. Abubuwan da ta min babu adalci a cikinsu.
Mun sani a yanzu kana cikin jin raɗaɗi, amma zamanka a haka zai sa ka riƙa tunawa da abin da ta yi maka. Kana yin aure za ka manta da dukkan wani abu da ya faru, za ka shiga sabon rayuwa.
Amma Hajiya, ni dai da kun ƙyale ni da magana aure kwata-kwata. Wallahi da kun taimaki rayuwata.
Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma shi ramin ƙarya ai ƙurarre ne, ita ma da sannu za ta gane kuranta. Kuma ɗan Hajiya, ban san ka da ja in ja ba, kuma baka taɓa bijirewa umarninmu ba. Ka cire duk wani abu, duk wata damuwa da yake ranka, ka zama mai juriya bisa ƙaddara. Ka san dai ba za mu maka abin da zai cutar da kai ba. Abin da muka hango maka ba lallai ne kai ka hango shi ko da ka hau kan tsauni ne.
Wannan gaskiya ne Umma, amma ku gafarce ni.
Babu komai ɗan Hajiya, Allah ya maka albarka. Allah shige mana gaba.
Amin Umma, na gode. Hafsa kenan. Amma kin san tun ɗazu na so na zo? Wasu sabgogi ne suka tsayar da ni.
To me ya hana ka zuwa?
Kin san so ne in zo in ɓata lokaci yau muna hira da ke ba? Dan na taro miki labarai da yawa. To sai dai gashi na zuwa ƙurarren lokaci. Ba zan samu duk na juye su ba yadda na tanado su. Wato ya kamata a ce duk shirye-shiryenmu sun kammala. Saboda ga fa ranar biki na daɗa matsowa. To kin ga ya kamata a ce mun gama tsara komai dan ina so bikin mu yayi kyau sosai.
Lokaci kawai nake jira don na matsu fa.
To me kika tanada ne a bikin nan an matso za a fara shi? Ta ina za a fara?
Ni dai abin da na tanadar maka shine na tanadar maka farin ciki bila adadin.
Ranar dama na san kika ebo rawa daga hagu sai kin kai dama za ki dire.
Sosai kuwa.
Da Allah ba mu sa'a, Allah nuna mana lokacin lafiya. To yanzu shirye-shiryen komai an gama?
Yara ana nan ana ta yi, an kusan gama komai ma.
To Allah ya nuna mana wannan rana. Yawa, to sai dai gashi lokaci ina da wani alƙawari. Kuma kin san muhimmancin alƙawari, ya kamata a riƙa cika shi ko?
Ka ce dai kawai dama ba daɗewa za ka yi ba.
Kada ki damu, ai sai kin gaji da ganina. Zan iya dawowa ma an jima in kika ce in dawo.
A gaskiya ni na fi so ka dawo ɗin ma gaskiya.
To shikenan zan dawo. Kya gaida su Umma in kin shiga?
To shikenan.
In so na dawo zan shiga in gaishe.
Barka da warhaka ranka ya daɗe.
Barkanki dai Hafsa. Wato kin ji shiru kina ɗaki ko motsi na kin daina ji. Shine ga fito ki ga me nake.
Wai ya na ga baka tafi ofis ba ne, ba za ka je ofis ba ne yau?
Ina nan yau yanar gizo ta riƙe ni da yawa. Ina ta bincika wasu abubuwa ne. Kuma a zahirin gaskiya yau na ware yau ne zan zauna da ke mu yi hira mu faranta wa juna rai. Kina kallon fuskata ina kallon fuskar ki, ba wani ofis da zan je.
A'a. Da fa na ji ana kiranka. Ka manta ne?
To ai shi yasa tuntuni ma na kashe wayar. Saboda yau ni abin da nake buƙata in zauna na hira da matata a cikin gida. In samu farin ciki fiye da wanda nake da shi a yanzu.
A ya kamata ka je ka ba su lokacin su suma.
Tun na kin gaji da gani na kin ce in tashi in tafi shi kenan.
Da ni ban ce na gaji da kai ba.
To gashi kin ce in tafi.
Kawai dai ina so ne ka je ka ba su lokacin su suma.
To ai wannan abin da kike shi ake kira kura da hali. Kin dai gaji da ni, bar tashi. Kan na ce tun an nuna in fita, in na ce ma ba kwarjini zan ba. Kin san an ce mata shige ba ta daraja ko? Akwai wata jaka da na ajiye da wasu takarduna a ciki, ɗauko min ita. Na akwai muhimman takardu da zan amfani da su in na je can.
Yanzu saboda Allah da Annabi kina fama da wannan a jikinki yau kwana nawa kenan? Haba Isla, haba. Yanzu ki je asibiti likita ya duba ki a baki magani, baki ki kifirke da jikinki? Eh, Ko sai an ce miki shi ma sai an kai ki? Na ɗaya kin gani dai ke kika ce fa sai fa kin kashe auren nan, kin kuma kashe. To yanzu menene na damuwan kai? Eh? Ki kama hanya maza maza ki je ki dubo ki je ki ga likita. In ya so ya duba abin da yake damun ki, ba zai wuce wannan ulcer ba. Kuma ba kya son cin abinci ƙiri-ƙiri. Bai fi ki ci sau ɗaya ba wata rana a cikin gidan nan. Ba dole ba ulcer ku ta tasa miki ta dame ki ba.
Wallahi umma, idan na fara cin abincin sai in ji abincin bai min daɗi ba. Sai in ji bakina ya zama wani iri. Wallahi sai in kasa cin abincin.
Ina ku za ki ji daɗi? Duk mutumin da zai saka damuwa a cikin zuciyar shi, ai ko da yana jin daɗin, ai a wannan damuwar ba zai sa ka ji daɗin abincin ba. Ki je ki ga likita, ba zai wuce ulcer ba, a saman miki magani tun da wuri.
Gaskiya ne umma, ba zai wuce ulcer nan ba ne tunda ya zama chronic. Shi yake hana ni yawan cin abinci. Amma insha Allah zan tashi in shirya in je in ga likita ya duba ni ya ban magunguna.
A to ya dai fi. Kuma ki zauna ki ta wasa da cin abincin, kar ki ci.
Kai Islaha, gaskiya Allah ya miki baiwa.
Wace irin baiwa kuma?
To ai ni gani na yi wani ƙara kyau kike yi, kina yin wani fresh da ke. Fata ki sai ƙara murjiya take, sai ka ce ba bazawara ba.
To, ni kuma za ka tsokana? A to ni gaskiya ban son zolaya. Ba na son haka wallahi.
Ba magana zolaya a nan gurin. Wannan kyan naki dai da alama daga gidan ya Jamilu kika taho da shi, domin gaskiya ba a nan kika yi wannan ɗin shi ba.
Wai dan Allah sau nawa zan gaya maka ka daina maganan Jamilu? To gaskiya idan maka daina maganan Jamilu wallahi ranka zai ɓaci. Ni ba na son haka. In dai zaka ci gaba da maganan Jamilu wallahi zan tashi in bar falon nan. Dan ba dole ba ne.
To ai na ga ba aibu a ciki.
Gaskiya ni ban son haka.
To ya haƙuri, shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri. Lafiya?
Ni ban ga kina nuna alamar zan yi tafiya, in ga kina ɗan fushi-fushi ko irin za a rabu ɗin nan, duk da dai tafiyar ba mai tsawo ba ce, ta kwana ɗaya ce.
Na damu, sai dai kawai bana so na nuna ne saboda kar ya ɓata maka rai.
Ni kaina dai gashi zan yi tafiya amma duk na shiga damuwa na zan yi nisa da wacce take faranta min rai a koda yaushe. Kuma ni na so mu wata magana da ke, to gashi yanzu na fito ina hanya.
To, ina sauraron ka.
Yadda na ga kin saki rai da ni, sai abin yake ban mamaki. To amma dan tabarin abu a raina dai barin miki wannan tambayar ko a guguje ne. Shin kina sane da matsalar da nake da ita akan maganar rashin haihuwa?
Ina sane, kuma da sannu Allah zai fitar da kai daga cikin wannan matsalan in Allah ya yarda.
To na ji daɗi kasancewar kin yarda da wannan abu Allah ne mai yinsa. Wannan yana nuna min kin cancanci ki zama abokiyar zama a gare ni. Kuma ina wa Allah godiya kasancewar na samu wacce ta yadda da ƙaddarar da Allah ya ɗora min, ba ni na ɗora a kaina ba. Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma idan na shiga Kaduna zan kira ki, ina fata za ki min addu'a ki riƙe carbi har sai na ce miki na sauka.
To ai addu'a kullum ina yin ta, kuma ba zan gaza ba wajen yin ta har sai Allah ya dawo min da kai lafiya.
To na gode, kin ji? Ba ni wannan ne.
Islaha zance nake bai da tasiri, shi faɗar baki ba shi ne hukunci
Ban gane ba, kin samu ganin likita? Eh?
Ma, dan Allah, dan Annabi, ku taimaka. Ku mai da ni gidan mijina. Wallahi umma, ina son mijina.
Kuma a mai da ke gidan mijinki. Kin san ko me kike faɗa?
Amma wallahi na sani, umma, dan Allah. Ku taimaka ku mai da ni ɗakina, umma.
To, dakata. Daina kukan. Me abin kuka a nan gurin? Za a mai da ke gidan mijinki, amma faɗa mini me dalili? Me yasa kike son ki koma gidan mijin?
Umma, na je na samu likita. Ce min yayi ina ɗauke da juna biyu.
Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Islaha. Na wato dama Islaha, don haka kika kashe auren? Don ki zo ki ci mana mutunci, ki tozarta mu a duniya?
Wallahi ba haka ba ne.
Shine kika je kika yi wa ciki za a waje saboda Allah da Annabi don ki kunyata mu.
Amma da Allah ku taimaka ku mai da ni ɗaki na, amma wallahi ina son mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki mun shiru kon bige ki.
Shi arzikin na nan. Islaha, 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 Islaha.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau na tashi, Hafsa. Kuma ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki. Na tashi ina mai yi wa Ubangiji godiya da yadda ya tashe ni lafiya. Sannan ina neman afuwarki.
Afuwata kuma? Ka yi min laifi ne kake neman afuwata?
Zo ki zauna. Hafsa, ni na san wannan zamantakewar tamu da ke. Kawai kina bin umarnin iyayenki ne, amma babu soyayya ta a cikin zuciyarki. Na san ma yanzu haka kina mun kallo ne tamkar ɗan fashi da makami na soyayya amma.
Ba haka ba ne, kuma ba na yi maka kallon ɗan fashi da makami. Ina yi maka kallon mijina ne wanda aljanna ta take ƙarƙashin ƙafarka. Batun soyayya kuma a yanzu, ina son ka har cikin raina. Kuma na yi alƙawari zan yi maka ɗa'a kamar raina zai fita.
Kina nufin wannan abin da yake faɗa da gaske yake ko zolaya ta kike?
Batun soyayya ai ba a ƙarya. Idan ana son ka, ana son ka, idan kuma ba a son ka, ba a son ka. Don haka wa'innan maganganun da nake gaya maka har cikin zuciyata suke. Kuma na san aljannata nake nema.
Na ji daɗin wannan maganar taki. To kada in dame ki da surutu, ya kamata in bar ki haka. Ki je ki huta.
Ai na zauna kusa da kai, na yi maka maganganu masu daɗi shi ya fi a kan na je na ware kaina can na zauna a matsayin wai hutu. Amma idan ka gaji da ni, sai in tafi in huta can anjima na dawo.
Babu wata rana da zan gaji da kallon fuskarki ko jin muryarki. A zahirin gaskiya, na yi wa Allah godiya kasancewarki a matsayin matata. Yanzu ne na samu wacce ta dace da ni. Dama can ɓatan kai fa na yi, na tafi wani waje. Nan ya kamata in zo tun farko domin ya kasance matata. Kuma ina fatan zan ci gaba da jin daɗin rayuwata tare da zaman aure da ke. Da fatan za ki bani dukkan haɗin kai mu zauna lafiya ko?
Mairo, da ke nake magana. Gaya mun garin ya hakan ta faru.
To wallahi ni dai ga ta nan. Ai Alhaji, ni ma haka nan ta zo min da result ɗin takarda na likita wai ta ciki ne da ita. Ki buɗe baki ki gaya mai.
Islaha. Waye miki wannan cikin? Ke za ki faɗa, zan shiga ɗakin zan ɗauko bindiga in harbe ki, kin ji na ga miki.
Ka tambayi Amir, ai ya san komai.
Kai, menene abin da aka ce ka sani dangane da wannan al'amari?
Gaskiya Abba, ban san Islaha da aikata wani aiki makamancin wannan ba ma, ballantana wannan. Ban sani ba gaskiya. Islaha ba za ta yi haka ba.
Ku tashi ku bani wuri. Ku tashi ku bani wuri, ina so zan gana da iyayen naku. Tashi!
Wani koki-koki me take yi?
Bata bindiga ta tana nan.
Ya ka ɗinka mata ba.
Hajiya Mairo, idan kin koma gida ki gaya wa shi mai gidan naki daidai da harara kar ya sake yi wa Islaha akan wannan maganar cikin. Ki ce na ce a bar komai a hannuna, ba don komai ba akwai wani abu da nake tunani. Akwai wani abin banta ajibi dangane da cikin wannan yarinya. Saboda haka ina so ku bar komai a hannuna. Eh, akwai ɗan binciken da nake so in yi, in yi so zan sanar da ku idan na gama abin da nake bincike a kai.
To shikenan.
Amin, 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 amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ya Isla. Lafiya me ya kaki gidana?
Mijina na zo nema. Ki shiga ki kira min shi.
Mijinki kuma? Ta yaya za a yi ki danganta mijina da sunan mijinki? Kin manta cewa ba aure a tsakaninku?
Tabbas na san igiyan aure tsakanin da shi ya tsinke. Amma ina so ki sani cewa ba mu rabu da shi ba. Dan yanzu haka ina ɗauke da juna biyunsa a cikina.
Wannan almara ne kuma farki ne, ta yaya za a yi ki samu ciki da wanda baya aihuwa?
Dakata, ki yi haƙuri, babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Na fita na bar gidan mijina, ban sani ba ashe ina da juna biyu. Don haka abin da nake so ki sani, ba mu rabu da shi ba, kuma ko ba daɗe ko ba jima zan da ɗaki na in zauna.
Ƙarya kike, ba za ki taɓa dawowa wannan gidan ba. Sabida ki je ki samo wanda ya yi miki ciki, ba za ki zo ki inda danganta wannan cikin da mijina ba.
Ke? Ni ke gaya haka? Ko in ce ni zaki mu rashin kunya? Ni yar ki ce bari.
Ki sake ki maran mu. Kar ki sake ki maran mu. Kina marinta. Na tabbatar miki da a hannun hukuma zaki kwana yau.
Jamilu? Ni za ka rufe? Islaha ce fa, matarka.
Matata a ina? Karin ƙara jin wannan kalmar daga bakinki. Ai ga matata nan ni Hafsa. Ita ce na sani a matsayin matata. Kar ki ƙara kuskura ki kira ni a matsayin mijinki. Kin ji ko? Kuma abin da nake so da ki, ki gaggauta jan kafa ki yanzu ki fita min daga gida. In ba haka ba, za ki gaggauta gane kuranki a cikin gidan nan.
Gaskiya ne Jamilu, ka yi daidai. Za ka iya min gorin gida daga kai har ita, amma ba zai dame ni ba. Saboda me? Ni da ku duk gidanmu ɗaya. Ni ba ban zo gidan saboda na ɗaga maka hankali ko na haɗa ku hayaniya ba. Na zo ne saboda na sanar da kai cewa ni yanzu ina ɗauke da juna biyu. Kuma ka je duk inda ya kamata ka je ka yi bincike a kai, sai ka tabbatar da wannan abun haka yake. Sannan kuma ka kore ni a gidanka, zan fita. Amma dai ina so ka sani, ko da ka kore ni a gidanka baka ganni a nan ba, idan ka je gidanku zaka ganni. Dan ni ruwan Jakara ce, idan baka sha ni a birni ba za ka sha ni a ƙauye. Kuma ka sani, ka kwantar da hankalinka, ba yanda zaka da ni, ko zaka mutu ko zaka rayu. Kai Jamilu, ni yanzu ma na fara son ka. Wallahi ko zaka kashe ni din haushi, ba zan daina son ka ba.
To kin ga, dawo tsaya. Da kina da kunya, kin ga wannan gaba ta yi da ba ta shigo cikin gidan nan ba. Kin manta irin kalaman da kika riƙa faɗa akan gidan nan? Cewa kika da gidan nan gwara kabari. Amma saboda kin manta ina kika aje kunyar, shine kika ƙara ɗauko kafa kika da cikin gidan nan. Idan da ni ne ki, da ba zan iya shigowa gidan nan. Ko kin manta ne? Ki riƙa tuna abin da kika faɗa a baya, amma saboda kunyar ki kin rasa inda take, shi sa kika ƙara shigowa gidan nan kike irin waɗannan kalaman. To ki sani, ni da ke har abada.
Eh, mu zuba mu gani, ni da kai har abadan ko? To ni kuma yanzu na fara son ka, ko da zaka mutu ko da zaka rayu. Wallahi.
Wai ke yanzu da wani idan ma za ki kalle shi
Ya isa.
Babu idan ma, ba ni da ido, ba ni da ido, da kiya nake ganin shi kuma ina son shi. Kuma ko zai mutu ko zaki mutu ko zai rayu, sai na zo kuma sai na zauna cikin ɗaki na.
Wannan mafarki
Ba wanda ya sai hana ni zama cikin ɗakin mijina.
Wuce ki je.
Ba zai yiwu ba wallahi. Wallahi ba zai yiwu ba.
Wadda magana
Na gaya maka, na gaya maka wallahi Jamilu. Wallahi an gaya maka ɗan.
Wato wani babban abin mamaki ne yake damu.
Na jin ka.
Ka ji yarinyar nan Islaha. Wai zuwa ta yi ta ce wai yanzu ta je an auna ta tana da ciki, wai ciki na ne.
Alhamdulillah.
Yanzu tana manta cewa ni da ita muka je aka auna ni aka tabbatar da cewa ba zan haihu ba.
Idan za ka tuna kwanakin baya anan muke magana da kai, me nake gaya maka? Nake cewa kusan akasarin likitocin nan suna shiga hurumin Ubangiji. Haihuwa fa ta Allah ce, idan ya so ya ba mutum babu wanda ya ya bashi. Ka tsaya kana cika mun kauli kauli da ba addu'a ƙwayoyin haihuwa kawai kaza kaza. To yanzu gashi Allah ya bata. Ai ba abin da ya kamace ka sai dai ka gode wa Allah kuma. Haba da Allah. Tunanin me kake yi kai?
Kamar yadda muka taɓa zama a nan ofis ɗin muka yi magana da kai, na nuna maka cewa ni abin da na ɗauka babu mai yi sai Allah, kuma babu masani sai Allah. Kamar yadda Alƙur'ani yake faɗa, yukhrujul hayyu minal mayyit wa yukhrujul mayyitu minal hayy. Ubangiji shi yake fidda raye daga matacce kuma fidda matacce daga raye. Na yadda Allah ba abin da ba zai iya yi ba. Amma tun da ka ce Allah a maganan nan, to ka rufe min baki. Amma da na shirya zuwa a rigimar da za a yi ta nemo inda ta samu cikinta kan ma ta ƙara faɗa sunana.
Wannan ai babban kuskure ne, ya kuma kamata ka dawo cikin hayyacinka. Ka san tun da yarinyar nan take a gaban mu kusan ta taso. Irin tarbiyyar da ta samu mun riga mun sani, kuma muna da inganci da yaƙini akan ta samu cikakkiya ingantacciyar tarbiyya. Don haka babu wani kokwanto ko ɗar a game da lamarin ka da ita. Ka cire zuciyarka ta zama tukal.
Tunda dai ka ce Allah, ni ba ni da abin da zan ci.
Allah sauke ta lafiya.
Ta ci sa'ar zaman nan da muka yi da kai, amma da na shirya mata.
Aha. Gashi kana ɗebo aya, ni da karatun yayi nisa ni ma rabi da rabi ne. Ban fa 20 na tsaya ba. Kai ai ko da kai da ba kan naka yana ɗauka, ni kan na ne sai addu'a wallahi. Wallahi tallahi.
To amma kuma ai kai akwai ɓangaren da kanka ɗin ya fi. Na kasa gane me ake so a zo da shi a cikin nan. Likitocin nan me suke so su mai da ni ne? Suna mun wasa da hankali. Su ne waɗanda suka ce ni ba na haihuwa, wanda shi ya zama sanadiyar rabuwata da Islaha baya. Yau kuma gashi sun zo. Sun ce Islaha tana da ciki kuma sun tabbatar da cewa cikin nawa ne. Yanzu sun zo sun ƙara cewa Hafsa ita ma tana da ciki. Wai likitocin nan me suke so su sa ƙwaƙwalwata ta zama ne?
Wato muddin ka yarda da Allah, ya zamanto dole wajibi ka yadda da wannan fasara ta likitoci. Eh, a da baya sun ce ba ka haihuwa har kuka zo kuka rabu da waccan, sannan wannan ita ma aka yi ta samun tangal-tangal da wasu duk wasu abubuwa ne, hasashe ne wannan na likita. Amma likita ai ba Allah ba ne. To duk sun faɗa sun gama hasashensu, yanzu Allah ya yi Allah nashi ya tabbatar maka cewan kana da rabo, zaka ga jininka a doron ƙasa. Wannan ai abin farin ciki ne, wannan ai abin farin ciki ne, ba wani abu ba. Saboda haka ni kawai yanzu abin da nake gani bai wuce wa'annan yara dukkaninsu matanka ne, kowace auro ta kai. Saboda haka babu wacce ba matarka ba, ko kuma babu wacce zaka ce zaka ɗauki ko karan tsana ko kuma bambanci ka nuna tsakaninsu, babu hujjar yin haka. Kuma babu wata daga cikinsu wacce ko zaka ɗora mata karan tsana akan wani abu da ta yi a baya. A'a, duk abin da kaga sun yi baya sun yi shi ne saboda rahoto irin na likita da ya tabbatar musu da halin da ake ciki. Ba wai ƙiyayya ba ce. Kar ka ɗora wa ko ɗaya, kar ka ɗora wa masu karan tsana daga cikinsu. Kai ƙoƙari haɗa kan matanka ku zauna lafiya. Abin da suke ɗauke da shi kuma Ubangiji Allah ya raba su lafiya, Allah ya raba su lafiya. Eh, wannan shine. Akwai wacce za ta ce masa wani abu?
Babu, ai duk abin da za a faɗa Alhaji ka riga ka faɗa. Sai dai tunatarwa kawai. Na Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Ka riƙe matanka hannu biyu kuma sannan ka ci gaba da yin addu'ar Allah ya zaunar da su lafiya. Na biyu kuma Ka saka ranka a inuwa da kuma ci gaba da haƙuri, saboda mu tun da Allah ya halicce mu ya riga ya faɗa muku mu mata rauni ne da mu. Ka gane? Don haka nan dole ka ringa tunawa da haka ko me ai ya faru, ka san dai cewar mata ne sai a dinga musu ɗan uzuri. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sauke su lafiya.
Kuma ka gode Allah. Ai wannan ba abin tashin hankali bane, Jamilu. Ka saki jikinka. Wannan ba abin tashin hankali bane, ka kuma gode Allah da Allah ya sa abin naka bai tsaya ga rahoton likita na farko ba. Ai da ka kowa tashin hankali.
Wallahi.
Eh. Ai wannan ba abin tashin hankali bane.
Shi faɗar zance kafin a yi sai a tantance, ko cikin zance haihuwa ta Allah ce, ko dabara ce wanda ba a mai ƙwace. Islaha zauce, kare ki je ki mauce. Yanzu nan gashi kin biyo kina san shi, me ya tsaida shi tunda ya aje da shi? Islaha kenan